Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 9 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ɗamara uwa ta ci ta dinga ɗura wa Sadiya zagi gami da gore-gore. Ta ce ƙarya kike kice wannan matsiyaciyar yarinyar ta fi ƙarfi na, sai dai idan ban ga dama ba. Ke dai kawai kice kina yin bakin ciki kawai, ganin ke ba haihuwa kike ba. Lantana na zaune tana jin su ufan bata ce ba. Dama suna faɗan su ba ta saka musu baki. Iya kuwa sauri take yi ta idar da sallah ta fito. Balaraba ma tana jin abin ya yawa ta fito ta kama matar kawu da yake haka take kiranta da shi, tana ba ta haƙuri. Da kyar ta mayar da ita gurinta, ta fito ta ɗaura alwala. Kowa ya shiru sai uwa ce kawai take zage-zage ga yara nan cirko-cirko suna kallon ta. Amma ta ki ta zo ta sallame su. Walidi ne ya shigo gidan kafaɗar Sara ta da wani katon buhu cike da robobi da gwangwanaye da kwalabe gami da buhunhuna. Ya tadda uwar shi tana ta surfa a ashar sai ka ce ba ma gujiya. Yana wani cicije baki ya ce ke kuma uwa wai menene, tun daga waje ake jiyo masifa ki ke da waye? Ya ƙara she maganar yana wani cije baki. Tana ƙoƙarin zama kan kujerar suya a wura ta ce yo ni da waye ne in ba wacce ya iskar yarinyar ba. Ita kuma waccan juyar mai zaman kashe wando ta fito tana min maganar banza saboda bata san darajar haihuwa ba, take faɗan wai da haihuwar ku gwara babu. Shine nake ci mata mutunci domin ina raye babu malukin da ya isa ya taɓa ku in ƙyale shi, ko da kuwa sarkin garin nan ne Almustafa. Bai tsaya ya gama sauraron abin da uwar tasa take faɗa mishi ba, ya nufi gurin Sadiya gadan-gadan. Ya wani irin zagi irin na marasa tarbiyya ya daki ƙofar gurin da ƙarfi. Abinka da ƙofar babu kwari sai ga ta ta buɗe da kanta. Ƙoƙari yake ya shiga gurin, iya tana riƙe shi. Yace da Allah iya saurara mana, wannan matar har ta isa ta aibata mu, tana faɗa mana magana mu da uwar mu, yau sai na farke mata ciki da kwalba wallahi. Ki kauce kawai na afka mata, sai na nuna mata waye ni. Yawa kike yi fa iya? Walidi wato ni ban isa in faɗa maka ka ji ba ko? Yanzu matar wan mahaifin naka zaka caka wa kwalba? Iye, yaushe ka zama haka ne? Iya ta faɗa tana rirriƙe shi. Matar ka wuce ta fito jikinta sanye da hijabi, hannunta riƙe da carbi. Da alama bata daɗe da ita da sallah ba. Ta ce iya sake shi gani na fito ya zo ya cika min kwalbar, in ya cika shi mara kunya ne. Yau za su ga gata na daga shi har uwar tashi. Kafin iya ta ankara Walidi ya ƙwace daga hannunta ya nufi inda ya jibge buhun shi na gwangwani ya ciro kwalbar Martina guda ɗaya. Ya fasa ta a ƙasa ya kan Sadiya cikin zafin zuciya. Da gudu Balaraba ta ƙaraso wajen tana cewa wai kai Walidi me yake damun ka ne? Wace irin zuciya ce gare ka? Kana so ka aikata aikin da na sani a rayuwarka? Ni in dai a kaina ake wannan abun zan tafi in bar gidan nan sai ku saki a ciki. Amma duk tsiyanan ne tushe na kuma da nan nake gadara. Ni wannan masifar ta ishe ni wallahi. Jin furucin da Balaraba ta yi sa Lantana ta miƙe a zabure ta nufi inda ake rigimar. Ta ce kai Walidi ka kiyaye ni wallahi. Wato kana so ka ja mana masifa ko? To bismillah ka caka mata kwalban mu gani. Wato uwarka tana ɗaure maka gindi ka yi abin da ka ga dama. Ai ubanka zai shigo ya same ni ne. Ta kalli Balaraba da ke tsaye ta ce ke kuma da kike cewa zaki bar gidan, gidan ubanki zaki je? Kina so ki ƙara nuna a duniya dama zaman kanki kike yi ko? Kina min bakin cikin abin da kike bani kullum. To ta Allah ba taki ba. Kuma babu inda zaki je, kina nan kina ci gaba da samo min kuɗi. Lantana ta ƙara she magana tana gyara ɗaurin zaninta. Saki Balaraba ta ja kawai ta bar gurin domin ci gaba da tsayuwarta a gurin zai iya janyowa ta zagi Lantana ko ta gaya mata magana. Shi yasa ta bar gurin kafin ranta ya ɓaci. Uwa kuwa jin abin da Lantana ta ce yasa ta dinga yaga mata baƙaƙen maganganu. Ta ce wallahi Lantana sai yau na ƙara tabbatarwa ke muguwar kwaɗayiya ce. Wato duk abin da nake miki ba kya gani, ai sai ki je ki ta yi. Shiru Lantana ta yi mata saboda ta san masifar jarabarta. Ta miƙe ta ji ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki ba tare da ta saurari cin mutuncin da take yi mata ba. A gidan sarki yana zaune a wani lambu da ke sashen shi, wasu dogarawa masu manya-manyan riguna da manyan rawani su biyu suna tsaya kan shi. Ɗaya wani katon mafici, ɗaya kuma a tsaye yana bin gurin da kallo. Daga ya ji motsin abu zai duba. Shi kuma yana kishingide kan wani tuntuja da adon zinare irin na sarautar garin. Yana sanye da wata shadda milik kalo mai mugun tsada, wacce aka yi wa ɗinkin 'yar shara da dogon wando. Gaba da baya na rigar surfani ne.
Irin mai ɗauke da alamun gidan sarauta. Duk kayan shi na zaman gida haka suke, daidai da jallabiyoyin shi akwai tambarin sarauta. Wani ƙaramin littafi ne na addini a hannun shi yana dubawa ta cikin farin gilas ɗin da ke idon shi. Duk wanda Sarki Almansur ya kalle shi a yanzu ya san da akwai abin da yake damun shi, saboda walwalar shi ta ragu, kuzarin shi ya ragu. Duk da cewa dama tun fil azal shi ba mutum ba ne mai fara'a da dariya. Kafin ka ga dariyar shi sai ka yi da gaske, sannan kullum fuskar shi a tamke take tamau. To a 'yan kwanakin nan abin ya ƙara ƙaruwa, wanda har sai da mahaifiyar shi ta fuskanta. Lokacin da ta turke shi da tambaya, ce mata ya babu komai. San bata yarda da abin da ya ce ba, ta fi zaton ko magana da ta yi mishi ci a kwanaki take damun shi, saboda haka ta sa jakadiya Shafa'atu mai mata hidima ta je can sashin sa ta kira mata shi. Tunda ta kira wayar shi ya ki ɗauka, ta san halin shi da muguwar bakar zuciya da muskilanci. Da ya mishi komai ba ma sai ya tsiri share mutane ko ya kwana da kwanaki bai kula kowa ba. Yanzu ma haka tun shekaran jiya da suka je ɗaurin aure Gwarzo, shi da su Waziri, bai ƙara fitowa daga ɓangaren shi ba. Shi kaɗai yake rayuwarsa, shi da hadimansa. Ɗaya daga cikin wayoyinsa ne ta kara. Cikin ƙasaita ya karɓi wayar daga hannun ɗaya daga cikin fadawan nan guda biyu, ya kalli sikirin ɗin wayar yana yamutse fuskar shi. Madubona sunan da ya gani kenan yana yawo a kan sikirin ɗin wayar. Wani murmushi ya saki wanda ya fito masa da kyawunsa da zatinsa, ganin sunan abokin shi kuma ɗan uwan shi, aminin shi. Ba tare da bata lokaci ba ya ɗaga wayar cikin yanayin muryar shi kasa kasa ya ce, "Ya aka ne, ka shigo gari ne?" Daga ɓangaren Maduba ya ce, "Yau kwana na biyu da dawowa. Na kira wayoyinka jiya, shekaran jiya da jiya duk a rufe. Ko jiya na zo gaisuwa fada ban ganka ba, shine Fulani ta ce kana gurin ka kwana biyu a kulle ka ki sauraron kowa. Haka ne ko?" Za ku da ka faɗa ya ran shi ya so ɓaci jin irin maganar da Maduba ke masa, sai ka ce wani ubansa. Ya ce, "Ubana ne kai da zaka turke ni kana tambaya ta? In kana buƙatar gani na, ai ka san inda nake. Me sai ka tsaya tambaye tambaye? Zan kashe wayata in magana zaka faɗa min." Ya ƙara shi magana yana ƙoƙarin datse wayar cikin zafin zuciya. Sanin halinsa da ya na saurin ɗaukar zafi ya sa ya ce, "Zaka fara halin naka ko? Daga magana sai hayaniya. Baka tsaya ka saurare ni ba, don Allah ka rage wannan zafin zuciyar taka." Shiru ya mishi. Maduba ya ci gaba da cewa, "Zan shigo in an jima mu yi wata magana. Kwana biyu akwai abin da yake damuna wallahi." Da ƙyar ya ce, "Ina sauraron ka." Ya saurari abin da Maduba zai ce ba, kawai ya kashe wayar. Da sauri dogari ya karɓi wayar ya aje ta kusa da shi, ya koma ya tsaya inda yake. Ko minti 5 ba a yi ba wani kiran ya ƙara shigowa a ɗaya wayar tasa. Miƙa hannun shi ya ɗauka saboda baya son irin abin da suke masa. Ko zama zai gyara duk sai an wani zabura suna dube-dube. Wani lokacin abin ya yawa sai ya hana su. To ko ya hana su ma ba dainawa suke ba. Ummi na sunan da ya gani yana yawo kan sikirin ɗin wayar. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. "Ya yi maka kyau," Fulani ta faɗa ranta a ɓace. Ta ci gaba da cewa, "Yau ne kake gwadawa halin naka ko? Saboda kawai na yi maka faɗan gaskiya. Wato kai ba a isa yi maka faɗa ba ko? Shikenan, ka zo ina neman ka in ka ga dama." Tana gama faɗar maganar ta ta kashe wayar, bata saurari abin da zai ce ba. Ya fi minti 5 kan shi a ƙasa yana latsa wayar, zuciyar shi ta nemi shi wani mugun zafi. San Ummi ta kasa fahimtar sa da inda ya dosa. Shi ba auren ne baya so ba, yarinyar da ta kawo masa a matsayin wacce take so ta zama matar shi kuma uwar 'ya'yan shi ita ce san bata kwanta masa ba. Halinsa kwata-kwata da nata bai zo ɗaya ba, shi akwai irin matar da yake so ya aura. Miƙewa tsaye da sauri, ɗaya daga cikin hadimansa ya gyara masa takalman shi, wasu masu gashi masu kalar ja da baki, saman sa rufe. Ya zura a cikin kafafuwan shi masu ɗauke da zarazaran yatsu tamkar wanda bai taɓa taka ƙasa ba. Yanda yake tafiya sai ka zaci tausayin ƙasa yake ko baya son taka ƙasa. Cikin kasaita yake tafiya, hakan ya zamar masa jiki, tun yana yaro haka tafiyar shi take. Mama Fulani na kishingiɗe a wata katuwar darduma da wani katon tuntu, suna hira da jakadiya Shafa'atu, tana yanka mata lemon zaki. Da ke Fulani tana son shan kayan itatuwa, shi yasa kullum ba ta rabo da shi a gabanta. Ya sallama ya shiga cikin yanayin tafiyar shi ya karasa ciki sosai. Tunda ya shigo Shafa'atu ta ƙasa da kanta har.
Har sai da ya zauna sannan ta ɗauko kanta ta kai gaisuwa, sannan ta miƙe ta bar ɗakin cikin ladabi. Mintuna 10 tsakani babu wanda ya ce komai tsakanin Ummi da shi. Gyaran murya ya ce, "Ummi, an tashi lafiya?" Share shi ta ci gaba da shan lemanta. Maza ya kusa da ita ya riƙe kafafuwanta ya wani marerece ya ce, "Ummi, an tashi lafiya?" Hararar shi ta ce, "Sai yanzu ka san da ni? Zaka dame da tambayar na tashi lafiya? Da ban tashi lafiya ba ai da ba za ka gani ba." Shiru ya mata tunda shi maganar ma wahala take mishi. Har yanzu kafafunta na riƙe a hannun shi. Ta ce, "Sakar min kafa mana." Kin saki ya ƙara riƙewa ta mau. Ta san halin rigimar shi yasa ta saki fuska kaɗan ta ce, "Lafiya lau nake, shikenan." Gyara zama yayi sosai yana kallon ta, fuskar shi ɗauke da wani ƙayataccen murmushi wanda ita kaɗai ce take ganin shi. Ya ce, "Masha Allah ummina, me yasa kake ɗaga wayata kwana biyu? Jiya kuma na aiko ka zo kake zuwa." Ta saye da kanshi saboda ya san halin ummin shi da saurin fahimtar mutum. Gashi sam bai iya ƙarya ba. Ya ce, "Ummi, ba ni da lafiya ne." "Ƙarya kake yi," Ummi ta faɗa kai tsaye. Baki ya buɗe yana kallon ummin jin abin da ta ce. Saura kaɗan dariya ta subuce masa saboda ya san halin Ummi ba a yi mata ƙarya. "Ko ne maka ƙarya ne?" Ummi ta faɗa hankalinta kwance. "Baki ba ummi na," ya faɗa yana ɓoye dariya. "Yauwa, ko da na ji, in ban yi ƙarya ba sai in ce yaji kai sabida ne maka maganar Halisa ko?" Shiru yayi ta ce, "Ko ba haka ba ne?" "Haka ne Ummi," ya faɗa babu wani ɓoye-ɓoye. Kallon shi take cike da mamaki ta ce, "Har yanzu kana nan akan bakanka kenan ko?" Zama ya gyara sosai yana fuskantar mahaifiyar tasa domin maganar da yake so da ita mai muhimmanci ce. Ya ce, "Ummi, ba wai ina ƙin Halisa ba ne, a'a, ina ƙin halinta ne. Halisa ba ta da tarbiyya, san ba ta cancanci ta zama matata, uwar ‘'ya'yana ba kamar yadda kike so. Amma tunda kina so shikenan, sai a mana dukkanin abin da sai a mana auren, amma dukkanin abin da ya biyo baya babu ruwana." Shiru ta yi tana nazarin maganar shi, ta san yaron nata akwai tunani da hangen nesa, yana da nutsuwa. Nutsuwar shi ce ta sa mai martaba baya zartar da wani abu da ya shafe shi ko na menene sai ya nemi shawarar ɗan nashi. Cikin nutsuwa ta ce, "Duk na fahimci abin da kake nufi. Ina so ka yi min biyayya da dukkanin abin da na umarce ka da shi, saboda ka san halin yadda nake rayuwa cikin kishiyoyina da sauran matayen waziri mahaifinka. Matuƙar ka yarda da wannan abu to babu shakka za su ce ni ce na hana ka auren 'yar uwarka. Ka san halin mahaifin naka, shi babu ruwan shi da ƙananun maganganu na gidan nan. Saboda haka nake neman alfarma a gurinka. Ka daure ka aure ta. Na san yadda kake a tsaye duk fitinar Halisa sai ta yi laushi, saboda na san ba za ka yarda da shirmanta ba." Ummi ta ƙara shi magana tana sauke ajiyar zuciya. Shiru ɗakin yayi na tsawon mintuna 2 sannan ya gyara murya ya ce, "Ummi, na amince da abin da kika umarce ni. Zan auri Halisa domin in faranta miki rai. Amma kin san ba zan yarda da ƙananun maganganu na cikin gidan nan ba. Za a yi rigima da ni matuƙar na ji wata magana ta biyo baya. Domin ba zan lamunci wani ya zage min ki ba. Rayuka za su ɓaci. Maganar Halisa ce na kuma amince zan aure ta. Shikenan sai su bar maganar." Cikin nutsuwa Ummi ta ce, "Alhamdulillah, insha Allah babu abin da zai biyo baya sai alkhairi. Sai dai ina son ka rage zafin zuciyar nan taka kuma ka dinga fitowa cikin jama'a. Kwata-kwata kwana biyu na lura baka zaman fada. Ko za ka iya faɗa min dalili?" Ya fi minti 3 bai ce komai ba, daga bisani ya ɗago kanshi yana kallon mahaifiyar shi. Ya ce, "Ummi, kin san halina, bana ganin ana yin ba daidai ba in yi shiru. Duk ranar da mai martaba bai fita fada ba in ya wakilta ni, na lura su Galadima ba sa so, musamman Baba Waziri. Ummi, su mulki ya dama, sam ni bana sha'awar shi. Zaman fadar ma dan dai mai martaba yana so ne. Shine dalilin da yasa kawai bana son zama, saboda zaki ga suna yin abin da bai dace ba, kuma ba isa a yi magana ba." Shiru Fulani ce tana nazarin maganar ɗan nata. Ta san akwai badagala a cikin gidan. Duk ranar da mai martaba ya faɗi ya mutu, akwai aiki, domin dukkanin sabon da suke wa kenan mulki, shi yasa suka tsane ta. In banda tana da ƙarfin arziki a gidan, da tuni sun kore ta. Babu irin jifan da ba sa yi mata. Tunda suka lura tana da ciki shikenan kowanne ya tashi hankalinsa. Kishiyoyinta tamkar su mutu. Asiri ta ko'ina, inda Allah ya taimaka ita ma ba a kwance take ba, mace ce mai addini da addu'a. Shi yasa duk asirin su baya kama ta, ko ya kama ta baya yin wani tasiri, yake karyewa. A taƙaice dai sai da cikin Almansur ya kai wata 10 da wata 10 sannan ta haife shi lafiya sumul.
Gida ya kace mai da murna da hayaniya, Sarki Almustapha ya haifi ɗa namiji. Kasancewar duk 'ya'yan shi mata ne su 13. Uwar gidan shi kawai ta haifi 'ya'ya maza uku kuma suka dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Shine malamin ta ya ce mata kishiyarta ce take kashe mata su, saboda tana so ta haifi ɗanta wanda take so ya gaji kujerar mahaifin shi. Dole ta tashi tsaye. Nan ta ɗaga hankalinta ta dinga kiran malamai gami da 'yan bori suna mata aiki a gidan. Akan duk ɗan da mai martaba zai haifa in dai namiji ne to kawai ya mutu tun kafin ya zo duniya. Sosai take aiki da aljanu a gidan, duk dan kar wata ta zo ta haifi ɗa namiji. Abin da bata sani ba shine sauran 'yan uwan mai martaba Almustapha ba sa so ya haifi ɗa namiji saboda gudun kar mulki ya koma hannunsa bayan babu shi. Babu irin abin da ba sa yi na shirka domin ganin bayan sarki dan su samu damar haye kujerar mulkin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.